من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمم المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa a wannan halaka ta karatun hadisi da littafin Muwatta ta Imam Malik, Imam Darul Hijra, Allah ya ƙara masa yarda. A yau Lahadi 13 ga watan Sha'ban, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1439, wacce ta daidai da 29 ga watan 4 ta miladiya 2018, muke ci gaba da wannan karatu da fatan Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad. A yau za mu tashi babi na 8, wanda shine babu ma ja'a fil ummil Qur'an. Wannan babi zai yi mana bayani ne akan abin da ya zo akan fallan Fatiha da khususiyya irin tata da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tarar da ita. Tunda ana maganar sallah, dole za a yi magana akan abin da ya shafi Fatiha. Ubaidullahi, a Sheikh Ubaidullahi Laifi, faqihul Qurtuba wa musnidul Andalus, ya ruwaito mana daga Imam Yahya, shi kuma Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma Imam Malik ya karɓo daga Ala bin Abdurrahman bin Yaqub, shi kuma Ala bin Abdurrahman bin Yaqub ya karɓo daga Aba Sa'id, ya ce anna Aba Sa'id maula Amir bin Quraiz akhbarahu, ya ce lallai na'am lallai ya karɓo daga Aba Sa'id maula bin Amir قريب أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نادى أبي بن كعب وهو يصلي، فلما فرغ من صلاته لحقه، ووضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده على يده وهو يريد أن يخرج من باب المسجد، فقال: إني لأرجو ألا تخرج من المسجد حتى تعلم سورة ما أنزل الله في التوراة ولا في الإنجيل ولا في القرآن مثلها. قال أبي: فجعلت أبطئ في المشي رجاء ذلك، ثم قلت له: يا رسول الله، السورة التي وعدتني. قال: كيف تقرأ إذا افتتحت الصلاة؟ قال: قرأت الحمد لله رب العالمين هل يسوى كركن سورة، ثم أتيت إلى آخرها. أبي بن كعب يجي من سيدنا أبي يتي زينة كركن wannan. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ina kaiwa ƙarshe sai ce: hiya hadhihi sura, ita ce wannan sura dama da nake so in sanar da kai. Wa hiya sab'ul masani, ana kiransa da sab'ul masani, wal qur'anul azim alladhi utitu. Wato ita ce aya da Allah ya saukar da ita, ana kiranta sab'ul masani, wanda take cikin alqur'ani wanda aka bani. Ina fata mun fahimta wannan abin da ya zo a hadisin kenan. To idan muka koma bi ma'anansa, za mu ga Imam Abu Sayyiduna Abdullah Ubaidullah Yahya Al-Laythi ya karɓo daga Imam Yahya, shi kuma ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga babban malami Ala bin Abdurrahman bin Yaqub, shi ya karɓo daga gare shi. Sannan shi kuma ya ce lallai Aba Sa'id maula Amir bin Quraiz, lallai ya ji daga wajen ababan Sa'id, ana kiran shi wato wanda yake bawa ne na Amir bin Quraiz, ya ce akhbarahu, ya bashi labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam nada Ubay ibn Ka'b. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya kira sayyiduna Ubay ibn Ka'ab wa huwa yusalli, a halin shi Ubay ibn Ka'ab din yana cikin yin sallah. Manzo Allah sai ya kira, ya kwala mishi kira. Falamma faraga min salatihi, Sai ya ci gaba da sallar nashi, sai da ya gama sallar lahiqahu, sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa fa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu ala yadihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kama hannun shi, ya kama hannun Ubayy din ya riƙe. Wa huwa yuridu an yakhruja min babil masjid, lokacin manzo Allah yana so ya fita cikin masallaci watan ta ƙofa. Fa qala, sai ya ce inni la arju alla takhruja min al masjid hatta ta'lama suratan ma anzala Allah fi at-taurati wala fi al-injil wala fi al-qur'ani mithlaha. Ina fatan kafin ka fita, insha Allah, kafin ka fita daga wannan ƙofar masallaci, zan sanar da kai wata sura wanda Allah bai saukar da ita a Injila ba, bai saukar da ita a Taura ba, a Alƙur'ani ma babu kamanta. Faqala Ubayy ibn Ka'ab yana jin wannan fa'idan ya ce faja'altu ubti'u fil mashi, sai na koma ina tafiyan a hankali ina sanda, wajen idin in daɗa jan manzon Allah ya daɗa, saboda me? Shi in ya taso tambayoyi da irin wannan, a gaisa da wannan, an ya gaisa da wannan, kila sai su iya shagaltar da matsalar, ya zama na manzo Allah har ya kai ƙofa ma a fita, kila bai samu ya tafki wannan fadlan da manzo Allah ya ce zai gaya mishi ba. Don haka shi ma tunda an riƙe hannun shi ana tafiya, kasan Larabawa suna cewa alwaladu amirur rakab, jagoran tafiya shine yaro. Komin girman ku, komin yawan ku, inda yaro a tsakanin ku, in aka tasa shi a gaba, to fa yanayin yadda yake tafiya, yanayin yadda tafiyar ku zai kasance. Ina ba ta fahimta. Ya ce raja a zalika, saboda me yasa na koma ina laƙai laƙai, na san dole zai fita nawa ne aiko yana ɗan jana. Ya ce saboda fatan in samu abin da manzon Allah ya faɗa ɗin nan. Allah to ya aka yi sun maƙul ya ga dai kai abin fa za fa duk da yana laƙai laƙan fato, gashi fa an fa kama hanyar fita masallacin. Ya ce ba kulli ya Rasulullah, da ya ga za a dai fita masallacin ba a za an faɗa mishi ba, hidindimun wasu ya sha kan lamarin nashi hidiman. Ya ce ba kulli ya Rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, a suratul lati wa'adtani, ha suran kuma da kace za ka gaya mun wanda Allah bai saukar da shi a littafan da suka zo ba, ba kamar ta irin da kuma a Alqur'ani. Qala, sai manzo Allah ce to ashe yana sani, ka gani, kaifa taqra'u idza fatahta salata? Manzo Allah ce idan ka zo zaka fara sallah, me kake fara karantawa? Fa qala, sai ya ce qara'atu alhamdulillahi rabbil alamin, ina farawa ne da alhamdulillahi rabbil alamin. Sai manzo Allah ya dinga sauraron shi, ya dinga sauraron shi, ina arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yace hatta ataitu ila akhiriha, sai inda na kai mata ce wala dallin. Allah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yana kai nan sai manzo Allah ya ce hiya hadhihi sura, wannan ita ce sura. Ina ba ta an fahimta. Allah wa hiya sab'ul masani, in baka santa ba ma, ita ce ayan da Allah yake mu magana a cikin suratul Hijri, wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Manzo Allah ce to ita ce sab'ul masani, ga tsana wal qur'an al-azim alladhi u'titu, ita ce ma sirrin wasan sirrin alqur'ani da aka bani gaba ɗaya. Ina ba ta an fahimta. La wannan shi ce ita ce qira'a a sabahiyya wanda muka karanta. To yanzu a koma kan manhaji kuma ko wannan babban malami, shehun malamai, Ubaydullah al-Laythi, faqihul Qurtuba wa musnidul Andalus, ga fiqhu ga ilimin hadisi wanda Allah ya tara mishi. Wannan babban bawan Allah ya ruwaito mana daga babban malami, shehun malamai, wato shine Imamu Yahya. Shi kuma Imamu Yahya ya karɓo daga wane? Daga Sheikhul Islam, wanda kuma marji'ul anamima a wajen addinin musulunci, shine Imamu Malik, Imamu Malik bin Anas. Domin wani asali na nunawa, malamai suna nuna cewa da Imamu Malik ake magana. Wasu akwai riwayan da aka ruwaito, duk da malamai na da magana akan isnadin shi, yana cewa yushaku an tudraba akbad al-ibli talaban lil ilmi, fala yujadu ahad a'lama bi ahli al-Madina.
Malamai suna cewa wannan hadisin yana cewa za a kai ma lokacin da za a nema ilimi, malaman hadisi a nema ilimi ko ta ina ba za a same shi ba, sai an je wajen wani mutum guda wanda shine a'lamu ahli Madina, shi yafi kowa ilimin addinin musulunci a mutanen Madina, shi ne za a iya samun wannan fatawa nashi. Malaman hadisi a nan suka ce wannan baya nuni akan kowa sai kan Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas, Allah ya kara masa yarda. Allah wata rana kuma malaman fuqaha suka zo, an yi wata kissa, an yi wata mas'ala, duk da mas'alar akwai maganganun malamai a kanta, aka rasa yadda za a yi a fitar da ita. Wanda aka tunkara ya warware mas'alar shine Imamu Anas, Imamu Malik bin Anas. Daga ran da ya warware wannan matsalar suka ce a to la yufta wa Maliku fil Madina, in dai Imamu Malik yana garin Madina ba wani malamin addini. Kaga malaman addini gaba ɗaya, malaman hadisi, malaman fiqh, to shi ko ta ina umda, saboda Imamu Malik shine imami wanda salima bi ibadatihi wa aqidatihi, duk wani abu da zaka kaga abin tuhuma ne shi ya kuɓuta a wajen malamai. Shi yana daga cikin a rijal ɗin shi ma akwai waɗanda in ya kawo daga cikin malaman Bukhari ya koro sai ya ce maka wannan jawazal qantara, ya ƙetare gada alga, ya riga ya sha. Saboda menene? Daga cikin wanda rijal ɗin Imam Malik. Ina fatan an fahimta. To Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya mana albarka da albarkacin Imam Malik, alfarman Annabi Muhammad. To wannan shi kuma Imam Malik ya karɓo daga wani babban malami ana ce mishi Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub. Shi wannan mutumin Madina ne. Yana daga cikin alkhairan shi da dama, malamai sun faɗi yawan ɗaliban shi da yawan waɗanda kuma ya yi ruwaya a wajensu. Shi kuma ya ce ya ji wane Aba Sa'id Maula Amir bin Quraiz. Shi wannan Abu Sa'id har Imamul Mizzi mai Tahdhibul Kamal kenan ko, yana da littafi Tahdhibul Kamal akan rijal ilmul hadith. In ka tafi zai rabu maka biyu, akwai diraya akwai riwaya. Idan ka koma wajen diraya akan sanad, matan mazajen da suka yi, Imamul Mizzi yana da littafi ya kusa ya kai wajen mujalladi 20, a sunan shi Tahdhibul Kamal. Duk wani rijal din da Bukhari da ashabu sunan da wane ne da Muslim da wane ne in suka zo, in dai ka koma can sai ka same shi, sai ya maka falle falle da shi alaga kuma, saboda ƙoƙarin a tsare kada a jingina ma Annabi Muhammad ƙarya. Ibn Hajar al-Asqalani amirul mu'minin fil hadith, shaykhul islam, da ya zo sai ya ɗauke ta yaga ta yi girma da yawa. Wancan ya kira ta da Tahdhibul Kamal, shi kuma da ya zo sai ya yi ta mene, sai ya maida nashi shi Tahdhibul Tahdhib. Kaga yadda ake tahdhib kan tahdhib. To ka wannan mas'alar ta taɓa faruwa ma da Imamu Nawawi. Imamu Nawawi shi ma ya zo ya littafi shi ya ce taqrib. Shi ma Imamu Tadribur Rawi, Imamu Suyuti ashabu shi ma da ya zo sai ya mene taqribut tahdhib. Ina fata an bayyana. Haka za ka dinga ganin a imma wannan ya ɗauka duk da menene a sauƙaƙe mana bayan ilimi. Shi yasa ilimi yana da muhimmancin da duk wanda ya haramta ma kanshi ilimi a rayuwar shi na duniya, to ya yanke ma kanshi kashi 90, kashi 85 cikin jin daɗin duniya. Ya ɗauki duk wannan hayagaka, sauran abubuwan mulki menene menene bai wuce kashi 15. Imamu Abu Hanifa idan aka kawo matsala in ta gagara ta gagara aka zo gaban shi, idan ya warware, malamai suka tsaya suna ijabi, yakan ce ƙwarai ku yi mamaki, wannan daɗin da muka samu mu kuma ina sarakuna da masu kuɗi suka samu? Ba su samu ba. Su suna gadin dukiyar ne, mai sarauta yana gadin sarautar shi. Ya ce mu ko ilimin mu muna tare da shi ne, muna kudindina da shi, yana gadin mu muna gadin shi. Imam Shafi'i cewa yake ni ilimi na yana tare da ni, duk inda na ina zama nan yake, in na tashi ya tashi. Ina ba ta fahimta. Ga gani khafiful hamli, shi yana da sauƙin ɗauka, ka gani bayi da nauyi. In kuɗi ne yanzu nan in za ka ɗauka ka dinga dubara kenan, ya zan yi ɓadda kama, ya zan yi kaza, ya in ma ya yawa sai ka ga ya zama maka kaya. To amma ilimi ba alaga kuma tafiyanka kawai za ka yi, nurun ne la yu'ta li as.
Nur haske ne Allah yake sanya shi a zuciyar mumini. Shikenan, shi yasa zaka ji mamaki wani mutane su ce ai ga maganin kan karatu. Kwarai, ai maganin gyaran zuciyar karatu. Ina fata an fahimta, saboda karatu galiban ba a kai yake ba. Karatu yana ina ne? Yana zuciya. Saboda zuciya ita ce asalin dan adam. Idan dan adam zuciyar ta lalace, to bai da amfani. Maulana Sheikh Aliyu Na Mangi, babban bawan Allah, yana cewa in zuciya ta makance, ganin ida bai yi fa'ida ba. Ka gani? Kaga ya fassara mana hadisin manzon Allah, idza saluhat saluha al-jasad kullu wa idza fasadat fasada al-jasad kullu. Ina fatan an bayyana. To ita ne lubbin dan adam, zuciya ba. To Allah ya samu dace, Allah ya samu fi ƙarfin zuciyar mu, alfarman Annabi Muhammad. To shi wannan Abu Sa'id, shi Imam al-Muzani me ya faɗa? Yace shi kanshi bai gano menene asalin hakikanin sunan shi. Shi dai ya shahara saboda shaharan da baban wani da baban wani Abu Sa'id da ake ce mishi, yayi shaharan da ba a ma iya gane shi ba. Shi yasa Imam Ibn Asir yayi ƙoƙarin ya ce a'a, ai ba wannan Abu Sa'id din al-Mu'alla ne. Akwai wani babban wancan. Malamai suka ce a'a, ya samu dan matsala ne a nan, ya rude ne, ya ruda shi ne. Amma wannan tabi'i ne, wancan ko wanda ya ɗauka sahabi ne. Ina fatan an fahimta. A kaji wannan. To amma shi kuma bawan wane ne? Amir bin Kur ko Amir bin Quraibin, duka an karanta. Ina fata an fahimta. To Amir bin Quraibin shi dan wane ne? Amir bin Quraibin ibn Rabi'a, sannan ibn Habib, sannan ibn Abdishams, sannan ibn Abdul Munaf al-Qurashi al-Abashami. Shi wannan dangantakarsa kenan. Yana daga cikin kuma wanda musulman da suka musulunta lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fathu Makkata. A lokacin ya musulunta. Sannan Allah ya mishi tsawon kwana har ya haifi ɗa, yana kiran shi Abdullah. Shi wannan Abdullahi, zamanin khalifan musulmi Sayyidina Usman bin Affan yayi gwamna a Busra. Yayi gwamna a Busra, wanda shi kanshi wannan uban Allah ya mishi tsawon kwana da lafiyan shekaru, sai da ya taka daga Madina har ya zuwa Busran, ya je inda ɗan nasa yake wannan. Allah ya ƙara musu yarda. Ina fatan an fahimta. To ya ba shi labari, me ya ba shi labari? Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam nada Ubay ibn Ka'ab. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira babban sahabin nan, mahaddacin Alqur'ani wa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa huwa yusalli. Wa ta manzo Allah ya kira shi, shi Ubayyin ya riga ya fara sallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kwala masa kira. Manzo Allah bai san cewa ya fara kiran sallah, ya fara sallah ba. A wani riwaya cewa yayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fito ya ce ai Ubayyin ina, ai a nan bi ma'ana ina Ubay, ya kira shi. To Ubay bin Ka'ab ya riga ya fara sallah, ya ji kiran, sai ya ci gaba da sallah. Amma me yayi? Sai ya sallar khafifa, sai yayi ta da sauri da sauri saboda ya zo ya amsa wannan kira. Wa huwa yusalli, kaga wannan luka nahwiya a nan sai ya zamo mene? Jumla wa huwa yusalli jumla haliya, yana bayyana describing din halin da shi wannan ya kasance ko a ka gani kenan. Yace wa falamma faraga min salatihi lahiqahu. Lokacin da ya gama sallah, shi Sayyidina Ubay bin Ka'ab sai mene? Sai ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan akwai riwaya wanda ya tabbata sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai da yana zuwa ya ce marwai haka ma mana'aka iz da'awtuka an tujibani, me yasa da lokacin da na kira ka baka amsa ba? Alam tasma qawla Allah ta'ala hina yaqul istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum. Manzo Allah ya ce shin baka ji yanda Allah yake faɗi ba ne? Idan Allah da manzon Allah sun kira ku ko amsa. Kaji an ce banda sallah? Kaji an ce banda sallah? Wata manzo Allah ya mishi tsawa ya ce me yasa kai haka? Na kira ka ko kana sallah ne amsa. Ni ma ni din wakilin Allah ne, domin ni unwanul ibada ne, sallallahu alaihi wa sallam. Allah Ubay bin Ka'ab a wannan riwaya ya ce to ya ce a wannan riwaya Ubay bin Ka'ab.
Sai ya nemi gafaran annabi, ya ce la a'udu ilai imma insha Allah ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ba za ka ƙara kira na ina sallah in bari. Allah, malamai sun tsaya akan wannan. Shin wannan menene Allah ya wani irin girma ne Allah ya nuna na manzon Allah haka? Har in yana kan ko sallah kake yi, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ka a cikin kiran, a cikin sallar, ka ce na'am, ga nan ina kaza, ka ci gaba da sallah. A wajen sada malikiya ridwanullahi alaihi, sallan ka ta fita bes makabula insha Allah. Asada shafi'iyya ridwanullahi alaihim su ma suka ce sallan ka garanti ta tafi, domin ka bi Allah, ka bi manzon Allah ne. A wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ka gani? Ka gani? In ka bi Allah, in ka bi manzon Allah, wa ka bi? Allah ka bi. Kenan in ka amsa kiran, ka amsa kiran Allah ne, ba kiran annabi ba. Ina fatan an fahimta. Sannan ba alqur'ani ne ya ce mana wa in tuti'uhu tahtadu? Kaga in ka amsa kiran ma shiriya kai. Ina fatan an fahimta. Allah. To amma shin hal yuqasu alaihi? Za a iya kiyasi akan shi? Malam mai wadai yana zaune, shi kenan sai ba babban ya fara mana sallah, sai babban malamin shi kira shi, ya ce ai na'am, kawai ya fita. A wannan khususiyya ce ta Annabi Muhammad, khususiyya ce ta Annabi Muhammad, shi kadai yake da wannan a cikin al'umma. Amma babu wanda zai kira ka a sallah kai amsa kiran sallah ya zama na kuma ya zama ibada shi ma kira. A sai dai ya zama na ka bata sallar naka. Shi yasa a nan kake ganin kuskuren waɗanda suke cewa a ija ilimi a tauridi. La, ba zai yiwu ba. Wata rana wannan kwama talan ta faru ga wanda yake da'awan cewa a bar ilimi, ai ilimi hijabi ne. Wata rana ɗaya daga cikinsu yana sallah, jam'i ma shi yake ma mutane. Kawai sai aka ce an yi kira, shehin ya yi kira, yana sallah ba ya yi raka'a biyu, za an tashi za a yi na uku. Kawai yana kira ce na'am, ko sauraron su ma bai yi ba ya tafi. Shi ne wai zo ya tambaye ni, to ya kenan? Na ce ku tambayi shege, ai ya ce ilimi hijabi ne, ya ba da fatawa, ko ba haka ba? In hijabi ne, to yanzu a yaye mana shi a bayar mu gani. Baya yiwuwa. Allah ya kuma wannan haɗaka da kuskure a addini har ina? Addini ba da ilimi ba, to ina me zaka bauta? Shi Allah ya nemi ka san shi ne ta hanyar ilimi. Fa alam annahu la ilaha illa Allah, da kalman ilmu fa Allah ya ce ka san shi. Ka gani? Sannan duk wanda ya yarda aka ce mar ilimi hijabi ne, wallahi al'azimi an kama hanyar bautar da shi. Ana son ne a bautar da shi, a bautar da 'ya'yan shi, a bautar da komi da komi nashi ya kare a bauta shi, ya kare a ce ai hidima zai yi. Wallahi ba muna inkarin hidima ba ne. Hidima makabar hidima ai ina da asali a addini. Sayyiduna Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, shekara 10 yayi na ma annabi hidima. Amma ka ga yanda manzon Allah ya mishi, sai da ya mai da shi a duk duniya babu irinsa. Kaga yanda malami ke ma khadimi a ilimi. Sai na Anas bin Malik, in ka ɗauko muksiruna fil riwaya, ba ka ƙirga mutum shi da bashi a ciki, su tara ne kuwa. Sannan sai da ya zama a zamanin shi babu wani mutum wanda zai, lokacin da ya ragu a sahabbai, babu wani mutum da ya san addinin musulunci irin Anas bin Malik. Sannan babu mutum manzo Allah har addu'an dukiya sai da ya mishi da 'ya'ya. Ba a taɓa samun a zamanin sahabin da ya tsawon rai da ‘'ya'ya ingantattu nagartattu irin nashi ba. Wani riwayan yana cewa ya haifi ‘ya'ya sama da 90, kusan dukansu mahaddata alƙur'ani, sannan kuma kowannen su malamai a addinin musulunci. Kaga muridanci, kaga abin da ya haifar mishi. To amma muridancin da za a ce ka ije ilimi, kai ka san inda aka ije ka, inda ka zama a nan aka bautar da kai, wallahi haka za ka kawo ɗanka, haka jikanka, haka zuri'anka ma. To ya kamata mu kaurace ma wannan, ba haka manzon Allah ya yi ba. Ina fatan mun fahimta. Kuma baka gama abin yana da limit ba. A zamanin maza shekara 10 yayi an yantar da shi, ya zama babban malami, duk inda ya je zai ba da fatawa a addini. To mu ma mi ma abin limit ma, in mutum yayi ya zama malami, ya wannan, ka tabbatar ma cewa ya samu kadamin rafi, ya zama shikenan. Ina fatan an fahimta. Sai ilimi ya yaɗu, alkhairi ya yaɗu a cikin al'umma. Tun lokacin da ake yaɗa ilimi, alkhairi cika al'umma yake. To ko ba komi, ko ba ka zama gagarar wasan bijimin malami ba, to yi ƙoƙari ɗanka alaga kuma Yi ƙoƙari ɗanka ya zama, in ɗan kai a jininka kake yadda a tsare babu malamin da al'umma suka amfana da shi. Wallahi kaka yadda algafta malam. Mutanen da suka gabata sun yi idrakin haka, sai ka ga mutum shi ba malami ba, shi ba kaza ba, a ƴaƴan kuma bai riga ya faɗaka da haka ba, sai ya dinga me, sai ka ga ya ɗauki duk wani abu da ai malami yana buƙatar littafi, sai ya maza maza sai ya je ya siyo littafi ya kama malami. Ai malami yana buƙatar, sai ya maza maza duk wani irin abubuwa na gudunmuwa, makaranta ya gyara, yayi wannan, yayi wannan. Wallahi alazim akramaka Allah, in dai wannan bawan Allah ya rayu, sai Allah ya bubbugar da malamai a zuriyarsa. In baka samu a ƴaƴansa ba, a jikokin shi sai ka samu. Domin me? Ya hidimta ma addinin Allah, ya hidimta ma ilimi. Ina fatan an fahimta. To ya kamata mu gane haka, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari. Mu dai ko ba komai dai Allah ya shaida mu muna son malamai, amma ni mu ba malamai ba ne. Ko da yake ban san kuma bari da yana ta haɗa jami'i.
Allah ya kiyaye maka, Allah ya kara ma lafiya.
To a kaga mutum kada ya zama na kana baka san al'umman da suke zaune ba, amma ni dai na san masoyin malamai ne. Ina fatan an fahimta. To Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad. To wannan babban sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa haka. Manzo Allah ya ce mashi haka, amma saboda rahma da jin kai, barka ji yanda ake tarbiyya. Fa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yadahu ala yadihi wa yuridu an yakhruja min bab al-masjid. Da ya ga ya ce mishi haka, shi kuma har yayi i'tizar, ya ne yanke hanzari, ya ce la aqudu insha Allah ya Rasulullah, ya Rasul, ba za a ƙara maimaita haka ba, saboda kada ya samu cewa yayi laifi. Kaga saboda iya tarbiyya na Annabi Muhammad, sai ya ɗora hannunsa, sai ya sa hannunsa, sai ya kama hannun almajirin nasa, sai ya riƙe hannunsa. Allah, malamai ba sai da suka gano mana wai me ya hikiman haka. Imamul Baji, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wannan isti'nas ne da nau'i na shafaƙa da rahma da ƙoƙarin a kawo mutum abubuwan da za su sa zargi ya shigo, watan din ya nuna mishi cewa a'a, ba laifi kai ba, ai kai ɗin nan ma mai ƙoƙari ne. Ka san mai laifi in kana nuna mishi kuma ai ƙoƙarin ka ma ya tura laifin, sai ka ji na yawa irin ai ma akwai ma wani abu ma, sai ma ya ƙara gaya maka wani abu. Ina fata an fahimta. Kaga iya tarbiyya na sayyiduna Rasulullah. Kaga ba irin ka ba ne, kila da a lokacin da za a bullo za a gama in kai haka da hannun nan ka miƙe ta kana kan faɗa, kila ma baka ta sauka ba lokacin. Ina fata an fahimta. Ka san mutanen mu sun iya faɗa, in yi dinga ana ayi haƙuri, ayi malam da ne da ayi haƙuri, yana kuma faɗa ce mishi fa kuma ba ya bari. Ah, kaga shi ko sayyidina Rasulullah da faɗi ana kawo uzuri shi kenan. Sai ya ne sai ya wata hikima, sai ya kama hannunsa. Imam Imamu Baji ya ce to kaga a kama hannun nan nasa ya sanya shi ya dawo da jin cewa ashe ba laifi yayi ba. Sannan kuma akwai nau'i na tausayi, akwai nau'i na jin kai, akwai nau'i na tarbiyyan babba, watan ya san yadda zai ya ɗaga ƙarami ya zama babba. Ina fata an fahimta, ya ɗaga ƙarami ya zama babba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk akan wannan fa ibin da muka fahimta akan kama hannunsa kawai da yayi. Yace sai da ya kama hannun nasa kuma me sai ya ƙara ce mana a hadisi kasan ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yuridu an yakhruja min babil masjid, shi yana so ya fita ta ƙofar masallaci, wata manzo Allah yana so ya fita. Fa qala, sai ya ce inni la arju an la takhruja min al masjid. Manzo Allah ya ce masa ina ƙauna ga Allah subhanahu wa ta'ala kafin ka fita daga masallacin nan. La hadisin annabi in ka ce za ka dinga ɗibo abubuwa an alaga su malam, sai dai in kuna sauri, amma akwai abubuwan ɗiba. Kaga a nan abin ban mamaki, manzo Allah ya fasan cewa yaƙini da tauhidi da ikhlasi irin nashi za su fita masallacin, ko ba haka ba ne? Akwai wanda ya kai manzon Allah sanin Allah ne? Amma jimin saboda tawazu'u da iya tauhidi da iya komawa ga Allah, sai ya ce mishi inni la arju, ina fatan Allah ya sanya kafin ka fita masallacin nan jimin komawa ga Allah. Saboda ya nuna maka kuduran ilahiyya tana da ƙarfi, sai ya ta'abiri da mene? Arraja. Arju, ina fatan Allah, ina roƙon Allah ya sanya kafin ka fita masallacin nan. Manzo Allah ya fi kowa sanin Allah.
Saboda menene? Alqur'ani suratul kahf, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada illa an yasha Allah. Kaga to shi manzon Allah ba wai na gobe ba, na yanzu yanzu ma shi a wajen shi sai ya ce insha Allah. Kaga fa da wani mu ne fa sai ka ji yanzu na fa kafin mu je can, shi ba abin da zai ce maka ke ai yanzu haba can ne fa kawai, shi ba ka zai ce maka can ne fa kawai. Amma shi manzon Allah kaga gashi ga wajen, amma sai da ya koma ga Allah. Shi sa manzon Allah ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa ambatan Allah. Shi sa ga saboda ambatan Allah nashi a bayi ne kadai ba a ambatan Allah, amma yana fitowa sai yayi istighfari, sai ya ce gufuranaka, saboda tsabar sanin Allah, saboda yawan zikiri na Annabi Muhammad. Ka gani? To Allah ya sa mun dace. To kun ga wannan ta'abirin abin da yake nuna mana. Manzo Allah ya ce arju Allah takhruja min al-masjid hatta ta'lama suratan ma anzala Allah biha fi at-taura. Manzo Allah ya ce ina sa ran insha Allah ba za ka fita ba daga masallacin nan sai na sanar da kai wata sura, kuma suran nan ba ta zo a taura ba, wanda yake ce mata bayan ita ce Bible, amma Old Testament kenan a yanzu, wanda aka saukar da wane? Annabi Musa. Sannan kuma wala fil injil, ba ta zo kuma a al-injila ba, ita ce mene? Bible New Testament kenan, ko kuma ko ta Yohana ko ta ga sunan dai, ko ta Markus da shauransu. Ina ba ta fahimta. Domin hukunce-hukuncen da ke Injila kashi 25 ne, 75 ɗinta ita ce a saura. Ina fata an fahimta, watan ita ta zo takmila ne na wancan addini. Ina fata an fahimta. Allah a wannan riwayan ya ce gayi nan ko a Zabura, a Taura ko a wannan. A riwaya ta Imamu Abu ta Sayyiduna Abu Huraira kuma ya manzo Allah ya ce mishi ne ma anzalallahu biha fi Tawrat wala fil Injil wala fi Zabur wala fil Qur'ani mislaha. Manzo Allah ya ce ba ta sauka a Taura ba, a Injila ma ba irinta, sannan a Zabura ma wanda aka ba Annabi Dawud. Ina fatan an fahimta. Ka san waɗannan su ne littafai wanda suka tabbata an rubuta su sun wanzu ga al'umma. Amma shauran akwai irin lauh alwashi Musa, akwai suhufi Ibrahim da shauran irin waɗannan ba su tabbata sun zo ga al'umma ba. Bi ma'ana ba wai ba su tabbata sun zo ba, a'a, Qur'ani ya tabbata an aiko annabawa da su, amma a same su kamar yadda at-Taura take, kamar yadda Zabura take, kamar yadda Injila take, kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya zo mana, su waɗannan ba su zo ba. Ina fata an bayyana watan sun ƙare ga waɗancan al'umma, ba a ruwaito mana an zo mana da su mun gan su ƙuru-ƙuru ba. Ina fatan an fahimce ni. Shine manzo Allah ya ce wala fil qur'ani mislaha, a alqur'ani ma babu irin wannan. Allah babu irin watan. Kaga wannan matsalan za ta koma da mu kamar yadda Ibn Allama Ibn Tin Al-Maliki ya ce wannan yana son ya nuna mana girman suratul Fatiha, sannan kuma duk girman da girman nata ya kuma koma da mu kaman ashe a Alqur'ani, ayan Alqur'ani ma wani zai iya fin wani daraja, saboda ga wasu an ce haka. Sannan kuma in ba mu manta ba a cikin ayatul kursi manzon Allah ya ce a azamu ayatul fil Qur'an ayatul kursi, mafi girman aya a Alqur'ani ayatul kursi. Allah. Amma Imamu mu Imamul Ash'ari, Imamu ahli sunna wal jama'a na gaskiya, shi Imamul Ash'ari abin da ya faɗa ya ce a'a, babu wani tafaduli da ayatul kursi da summa nazar. Kaga duk Alqur'ani ba aya wanda tafi wannan karanci ko da wanda da ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaini, kaga ba wanda tafi ta tsawo ko, ya ce dukan su ɗaya ne. Domin shi sifar Allah da maganan Allah ba a samun tafadul. Idan aka ce ga wanda ya fi, to wanda bai fi nan ba zai iya samun naƙasu, shi kuma naƙasu baya tabbata a sifan Allah ko a zancen Allah, baya yiwuwa. Kuma in ka koma ta can ai Alqur'ani sifan Allah ne, domin kalamullahi ne, kalamullahi ko sifan Allah ya ce baya yiwuwa haka. Malamai suka ce ƙwarai kuwa wallahi mun sallama alal aini wa ra'as, Imamu ahli sunna wal jama'a, Imamu al-Ash'ari.
Sai ce suka ce wallahi mun sallama da aka, amma mu muna ganin tafadul din ba a lafazi ba ne. Ce to a ina ne? Suka ce a ma'ana ne. Wata a ma'anan da Fatiha ta ɗauka ba shine tabbat da ta ɗauka ba, ta kunsa ba. Ma'anan da ke cikin Ayatul Kursi ba shine summa nazar yake ciki ba. Abin da muke nufi kenan. To a dai saɓani sosai jadal kabir akan wannan, amma dai galiban malamai suna ganin babu tafadul din min hatta min haythu ma'ana ma a wajen wasu malamai. Ina fatan an fahimta. Yawwa, gaji a wannan Qur'an. Fa qala Ubay, sai sayyiduna Ubay bin Ka'ab ya ce faja'altu ubti'u fil mashi raja'a zalika. Yace to Allah ya saka da alkhairi. Yace sai mene Ubay bin Ka'ab Allah ya kara masa yarda ya ce tunda na ji haka sai na kama sanda, ban yadda in yi sauri ba, sai ina sanda ina sanda saboda me in samu wannan fa'ida. Me za mu iya fahimta? Me za mu iya istinba ma yustafadu min alhadith a nan? Kenan kwaɗayi, ashe kai ɗalibin ilimi duk lokacin da ka ji wata fa'ida koya ne, to ka dage ba ji ba gani sai ka san ta. Ina ba na Amurka malamai suka ce wannan yana nuna mana wannan abin da kawai Ubay ibn Ka'ab yayi, jajircewan wajen sahabbai ba sa sakaci da fa'ida ko yaya take na ilimi. Ka gani daga ji kawai ya ce da fa yana tafiya ne normal tafiya ɗin nan, sai ya koma ya mai da tafiyar nasu yana banke ta yana sanda, saboda me? Maimakon in taka biyar bari in koma da shi biyu, duk manzo Allah ya gama abin da yake ya sanar da ni ne wannan abin da ya ce zai gaya mu. Ashe kuma wannan kagan abu na farko. Sannan za mu iya ma yustafadu min alhadith, ɗalibi bai yin ma malami karan tsaye. Kaga da manzo Allah yake zai gaya mar da ya buga abubuwa na ta faruwa, abubuwa na ta faruwa, sai ya shiru ya ta haƙuri da malami. Ashe kai ma ɗalibi ana neman mu rinka mene? Mu rinka haƙuri da malamanmu. Kada ka zama ai kaza ka mai kosawa gaban malami. A'a, bai yi ba wannan, ba manhajin malamai na ƙwarai ba ne. Ina fatan an fahimta. Yawwa, ka ji wannan. To sai ya zama na yana ta wannan raja a zalika saboda kwaɗayin ya samu mene manzo Allah ya gaya mana. Fa qala, sai manzo Allah ya ce fa qala, kai da ya ga dai abin za ta yanke, kila ma har manzon Allah zai iya manta da lamarin shi a fita masallacin. To kaga ashe a nan in ma in ɗalibi ya ji abu fa shiru shiru, bai fa samu fa'idan nan ba, ya ce alga su mal. Sai ya ce me? Fa qala, sai ya ce summa qultu, sai na ce ya Rasulullah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, as-surata allati wa'adtani, surar nan fa da kace za kai mun alƙawarin ta ɗin nan, ina nan ina tunashe, ina dai tuni alƙawarin irin da kaga irin wata gata nan dai wata mas'ala saifiya din da saifullahi ɗin nan, ɗan alagafata ɗin nan, ina ba ta an bayyana muna dai tuni alagafata. Yawwa, kaga dai bisa dai dubara da wannan mas'ala saifiya ke, ina ba ta an bayyana. Kaga irin wannan ita ma. To amma a nan duka lugawiyya nahwiyya alga ya ce as-suratu mansubin ala a as-sura a nan ko ba ko na ba fatha ba ne akai maf'ulun bihi. Masha Allah, malam gali kai mas'ala galiya, ay qadiyya nahwiyya galiya wa kusbawiyya kuma, masha Allah. Maf'ulun bihi, to ina fi'li da ballanta na fa'ili? Eh, a udhakkiruka. To wannan shi ma min babi tafriq wa hasu ma yu'lamu jaizun kama taqulu ba'da Zaid ba'da man indakuma. Allama Ibn Malik ya ce wa hasu ma yu'lamu jaiz, wannan manaka za a iya yi, amma galiban malamai sun kaddara allamtani, allamtani, saboda allama yana ma maf'ulin biyu na yana zuwa da maf'ulin biyu. Idan ya zama allama, kaga ga ya'ul mutakallim, sannan ga as-sura, sai ya ce mishi allamtani suratan lati wa'atani. Sai ya dubara suran nan fa da kace, wai ba da kace za ka yi mun ba, wanda ka karantar da ni. Kaga wani dubara da Allah, kaga wata kalan ladabi, ba wanda za ka karanta, wanda ka karantar da ni, ka na karantar da kai a ina? Kaga daga nan sai karatun ta fara. Kun bayyanci hikiman shi? Bai ce ba wanda za ka karantar da ni ba, a'a, allamtani suratan lati wa'adtani, Suran nan dai da ka karantar da ni ya Rasulullah. Kaga wata sura, kaga daga nan sai abu wanda na ce zan karantar da kai, kaga daga nan sai karatu ya fara. Kaga yanda sahabbai ke kulawa da ladabi gaban Annabi Muhammad. Shi yasa ladabi gaban Annabi Muhammad wajibi ne alaga. Manzo Allah yana raye ko yayi intiqali. Imam Malik yana cewa in muka samu wanda ya zama ne ya ɗaga sautin shi akan a kabarin Annabi Muhammad, sai mu yi mishi bulala idan bai sani ba. In ko ya sani yayi da izgili, to zai kai mu sai mu yanke mishi hukunci, sai a ci ga kanshi. Zai izgili da Annabi ne? Ba a taɓa mutuncin Annabi Muhammad. Shi yasa idan ka duba irin littattafan da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi akan Shatimin Rasul, Saiful Maslul ala Shatimin Rasul, da irin Imamu Taj, Imamu Taqiyuddin Subki. Taqiyuddin shine mahaifin dan shi kuma Tajuddin Subki yayi littafi shi ma mai kyau akan girman Annabi Muhammad. Daga cikin su suke cewa ba a cewa daidai da riga na Annabi Muhammad in ta wani abu haka ta ɗanyi wani abu haka ya ɗan haukanta, ba ka cewa wannan rigan ta yi datti. Ya ce ba a cewa haka a gaban Annabi. Ba a iya kallon tufafin shi a ce bautai ta yi, yadda za ka kalli nawa ko ɗanɗiyan nan ka ce ta yi datti, ba ka iya ce ba na Annabi Muhammad saboda girmama shi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan littafi ne ya kamata a ce duk maktabar ɗalibi akwai shi saboda ya san girman Annabi Muhammad. Allah ya samu dace, alfarman Annabi Muhammad. To kaga irin wannan shine abu mai kyau. Yace to qala kaifa taqra'u, sai manzo Allah ya ce mishi a to ka ce wanda na koya maka, to shikenan. Kaifa taqra'u idza fatahta salata, idan ka zo zaka fara sallah me kake cewa? Qala, sai ya ce a to qara'atu alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya kama karanta Fatiha har ya zuwa wala dallin. Ya ce hatta idza ataitu ila akhiriha, har sai da naje ƙarshen ta, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ce a ka kai ƙarshen ce hadihi hiya sura, wannan abin da ka karanta shine suran da Allah bai saukar da ita a Injila ba, ba ta a Taura ba, ta a Zabura ba, kuma kamanta a Alqur'ani. Ina ba ta an fahimta. Allah wannan ita ma za ma yi safari min al-hadith ƙwarai. Asada malikiya ridwanullahi alaihi, a'immatuna malikiya suna zuwa suka ce yawwa ga ka a nan. Ubay ibn Ka'ab, manzo Allah ya ce mishi ya kake yi in zaka buɗe sallah? Kawai sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Yace suka ce to ashe ba a yin bismillah a sallah, ba a yin bismillah. Kuma wannan ya nuna mana mene? Basmala. Ashe ana Fatiha gaba ɗayanta ayoyi nawa ne? Ayoyi bakwai. Ce gayi nan ba basmala a ciki. Shafi'awa suka zo suka ce ai wallahi ba abin da ake nufi kenan ba. Ai a nan da kuka gani kaman ya ce ne a qara'u suratul hamdi, domin ruya ana kiranta da suratul hamdi. Sai malikiya suka dawo suka ce ah shi ba ya ce alhamdulillahi rabbil alamin ne arrahmanir rahim, kun ji ya ce suratul hamdi ne kawai ya shiru. To haka dai aka yi ta kaiwa da dawowa, bijiman malaman suka yi ta karo da junansu a daga su. Ina ba ta fahimta. Amma dai mun sun daga ƙarshe Malikawa sun tafi akan a sallan faradi ne ba a bayyana shi, amma ka iya bayyana shi a suna. Ina fata an fahimta. Duk da wasu daga cikin malaman hadisi sun ce manzo Allah ya taɓa bayyanawa ne, lura da hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya taɓa bayyanawa, daga baya sai ya zo ya ɓoye, sai ya zama yana faɗin shi a ciki, amma sai ya fara daga Fatiha kai tsaye. Ina fatan an fahimta. Da lura kuma da hadisin Sayyidina Anas bin Malik wanda muka wuto a baya. Allah ya sa mu dace, alfarman Annabi Muhammad. To bayan ya ce hatta ya ce fa qala manzo Allah sai ya ce wa hiya sab'ul masani, ita ce kuma watan abubuwa guda bakwai ɗin nan da aka ƙara bani. Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an min al-masani. To me yasa aka ce mata sab'u? Malamai suka ce idan ka duba Fatiha zaka same ta aya bakwai. To me yasa aka ce mata masani? Suka ce li annaha tusanna. Ma ma'ana tusanna? Saboda li annaha tu'adu fi kulli raka'a. Duk da raka'an da zaka yi sai ka karanta mene? Fatiha. Kaga in zaka yi sallah mai nafila raka'a biyu sai ka karanta Fatiha so nawa? So biyu. To maimaita ta so biyu ne yasa aka kira ta da masani. Ina fatan an fahimta. A Imamu Tabari, Allah ya kara masa yarda, Shi kuma ya ce a'a, ai saboda a cikin ta menene ita ɗin ta riga Bakara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'ami, A'rafi, sai mene? A'rafi sai Tauba. Amma shi sai tsaya akan A'raf. Amma wani riwayan ya tsaya ya ce ai wannan saboda waɗannan surorin da ta riga su guda bakwai yasa aka kira ta da sabaku. Amma dai wancan riwayan shine aka ya fi ƙarfi daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas. Ka san ko idza qalat hizami fa saddiquha fa inna al-qawla ma qalat hazami. Idan Abdullahi ibn Abbas ya faɗa abu akan Alqur'ani, to inda ya inganta daga gare shi shiru ake yi, domin shine ya samu wa sallamuni daga Annabi Muhammad akan Alqur'ani. Manzo Allah ya masa addu'a akan Allah ya hore masa, kuma ya hore masa. Ina fata an fahimta. Wal qur'ani alladhi azim alladhi utitu, da alqur'anin da aka bayar. Ina fata an fahimta. To wannan kusan ababen da muka dinga cirowa kenan a wannan Fatiha, tana daga cikin fadlanta sosai. Sannan akwai riwaya an ruwaito daga Sayyidina Abdullah ibn Abbas yana cewa ba ita kaɗai ba ne take da irin wannan fadlan, amma nata ya an ruwaito a gare shi na cewa ita Fatiha tu'adilu sulusai alquran. Ita Fatiha fadlanta da kimanta da ladanta tana daidai da kashi 2 cikin 3 na ladan Alqur'ani. Kamar in ka raba 100 tana ɗaukar kashi 75. La, a wani riwayan kuma ba qul ya ayyuhal kafirun ma, ita ma tu'adilu rubu'al qur'an. Allah kaga qul ya ita ma ka gani, ita ma qul ya ayyuhal kafirun tana daidai da 1 over 4, ita kuma rubu'i na Alqur'ani kenan. In ka raba ladan Alqur'ani 100, ita tana ɗaukar kashi 25. Amma akwai kuma wata fadlan da Imamu Baihaqi ya ruwaito a cikin Shu'abul Iman, littafinsa, ya ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara'a surata Yasin ka'annama qara'a al-Qur'ana 10 marrat. Wanda ya karanta suran Yasin ita kadai kaman ya karanta Qur'ani ne so nawa? Ah, wataƙila Allah ya sa ha alabiya malam gani, kaga malam gani inda yake haka da kai hanji fadla ko. To kaga anan abin da ya kamata mu fahimta, saboda muna karatu ne mu fahimci masail sosai. Kaga nan ana magana akan fadla ne, ba ana magana akan maziya ba ce. Mu kuma muna da ƙa'ida, almaziya la taqtadi afdaliya. Ina fatan an fahimta. Yanzu misali kaga an ce Yasin karanta ta so ɗaya tana daidai da saukan Alƙur'ani sau 10. To kada ya zama na kana matsayin aran ma, in na san akwai su a nan, a ce an baka saukan Alƙur'ani sau 10, kawai ka shiga ɗaki ka karanta ma mutum Yasin ka ce a shi kenan ai daidai. Ko kuma irin hadisin da manzo Allah ya ce kul huwallahu uku tana daidai da wannan, ka ce za ka karanta. A'a, mu gane wannan fadlantan ba wai ana nufin ta fi ta bane ko ta yi wannan, a'a. Saboda in kana so ka gane har a shari'a yana da wannan, akwai shi a shari'a, akwai shi a hankali. Misali, ashabu sunan, masu ashabu sunan sun ruwaito mana hadisi daga Annabi Muhammad. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kashe tsaka ya mata bugu mai kyau ta mutu, yana da lada nawa? 100. Allah ga kuma yana da lada 100. To sai kuma Imamu Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisi, manzo Allah yana cewa as-salatu fil jama'a tafdilu ko kuma tafuqu salatul fardhi bi 27 daraja ko bi 25 daraja. Wannan hadisin ne a sahihai. Idan kai sallah, kai tattaki ka je masallaci kai sallah a cikin jami'i, kana samun lada 27 ko kuma 25. To sallah duba girman ta, imaduddin, ga kashe tsaka, ita kuma tsakan nan dai da kake ganin ta shashashan abu ko kashe ta sau ɗaya in kai kana da lada nawa? 100. To yanzu kai saboda Allah sai ka zo ka ce kawai shi kenan ai kashe tsaka ya fi sallah? Eh, kaga tsaka a nan fadla ne, amma wannan kuwa quality da wane ne ba ma za a haɗa ta da sallah ba. Tsakan me da Allah shashashan dabba ba. To ita ba a ci, ba a wannan, ba ta amfana da ɗan adam, shedanci ma sai ya sa shari'a ya ce a kashe ta. Ina ba ta an fahimta. Yanzu sai ka zo ka ce tsaka ta fi sallah saboda kashe ladanta ya fi.
Ko kuma in aka samu kila wani ɗan takiban ma ya ce, ai tunda na kashe tsaka yau sau ɗaya, sallan ma dai na dai ba da subahi daga azuhur zuwa isha, a raba musu shauran su kuma. Ko ba ka ba? Tunda ya samu 100 a can, nan kuma ai 25 biyar ne a cikin jami'in masallaci ko ce to na dai wancan, amma wannan na yau din a raba ma wa'incan. Ko kuma ya ce a shi yanzu ya samu abin da ya fi sallah, bari ya rinka yawon neman tsaka, in ya kashe ta shi kenan. Kaga ya zama tsakan kenan shi ma kawai. To kun ga wannan yana nuna mana menene? Almaziya la taqtadi afdaliyya. To a hankalce fa, misali yanzu da za a zo ka ga mu nan kowannen mu da littattafan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko, amma yanzu da za a zo a zo mana da wani kwando ko kuma a zo mana da wani ɗauri mai nauyi, a shigo da shi da ƙyar, ma Allah dan ya shigo da shi a kakkama mishi, duk ɗaurin Muwaɗɗa ne ga sunan da Alƙur'ani a ciki. Sai misali abba shi ɗan kasuwa ne, sai ya bullo ta nan da wani ɗauri madaidaici haka, amma kowannen su bandir bandir ne na ƴan fararen nan, ƴan dubu dubu, bandir ɗinsu ne gashi. Shi bandir ɗin nasu nauyin shi da girman shi bai wuce kashi ɗayan cikin wancan ba. In an gama wancan kashi huɗu, wannan bai wuce kashi ɗaya ba. Sai a ije shi a nan, sai a fara kallon wa ya fi tsoron Allah a cikin mu, ko ba haka ba? Sai a ce to ga Shehu Malam Idris da Shehu Malam Idris da Allah a ɗauki mana ɗaya a cikin nan. Wannan dai ɗaurin Alƙur'anai ne akan Muwaɗɗa ga suna, wannan kuma ɗaurin ‘yan dubu dubu ne ga su suna ije a nan. To Malam Idris, bismillah. To ina ganin za a ga tsoron Allah malam. Ina ba ga an fahimta, wai ba wai sai an ce bismillah ba, ina tunanin tsakanin kila ni da ku ban san wanda zai riga. To yanzu za dubun bi ₦1000, kana tunanin mun yi imani kenan dai wannan damin kuɗin ya fi wancan, ya fi Alƙur'ani, ya fi hadisi? Ka gani bai fi ba. Menene muka bi? Fadla muka bi Allah. Saboda da ɗaurin nan guda ɗaya in na zaro shi sai in je zo da irin wancan guda kaza. Ina fata an fahimta. Amma daraja fa ai ba zai yiwu ba, ba zai haɗu ba. Ina fata an fahimta. To kaga maganar malamai wata ko har a al'ada shari'a sai ka gani almaziya la tattabi afdaliyya. Ina fata an fahimta. To wancan ko da aka ce yasin, ko kaji an faɗi wata sura an ce daidai take da Alƙur'ani, ba ana maka nufin tafi wannan ba. Ina fatan an fahimta. A karanta Alƙur'ani abu ne wanda babu irin shi. Ina fatan mun fahimta. To Allah ya sa mu dace alfarman Annabi Muhammad. Sai mu ƙara ki hadisin mu na ƙarshe ko? A malai ce wa haddathni an Malik an Abi Nu'aym wa Habib ibn Kaysan annahu sami'a Jabir ibn Abdullah يقول: من صلى ركعة فلم يقرأ فيها بأم القرآن فلم يصلي إلا وراء الإمام. Wannan hadisi Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, shi kuma ya karɓo daga Abu Nu'aym wa Habib ibn Kaysan. Wa Habib ibn Kaysan mun yi bayani a kansa da duk wasu abubuwa da malamai suka ce annahu sami'a Jabir ibn Abdullah, sayyiduna Jabir ma mun ga mun yi magana a kansa, shine daga cikin abin da malaman hadisi suke cewa ƙarshen sahabin da ya rasu a Madina wannan ne sa Jabir bin Abdullah, sahabin Annabi Muhammad. Sannan kuma idan muna neman ƙarshen sahabin da ya rasu a duniya ba, malamai suna cewa Abu Tufail ko wanda kuma ya rasu a Kufa fa shine wane? Sayyidina Anas bin Malik, malamai wasu suke cewa. Sannan wanda ya rasu kuma a ƙarshen rasuwa a Makka fa, wasu sun ce Sayyidina Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara ba. Duk a matsayin ka na malami ƙoƙarin fahimtar addini, ka san irin waɗannan amfanin mu tsaya mai ta faɗan su kenan. Kai ma ya zama kana da wayewa a addini. Kakka yadda a wayance maka a komi, amma wallahi kakka yadda a wayance maka a addini alga kuma din an bi ka iya wa zamananci da menene ba komi, kai ma ka san shi daidai gwargwado, amma kakka yadda ka zauna ba gidaje. Ko kuma a ce maka Majalisar Ɗinkin Duniya, ka ce da Allah suna zaune ne a can wajen Malam Bala mai shayi? A ba alaga kuma ba irin wannan musulmi manzo Allah yake son ya samu ba. Wayayye in an faɗe ka ce eh an fara su ne a 19 kaza, suna da kaza, suna da kaza, kuma ba ruwana da su. Amma menene? Ka zama wayayye. Ina fata an fahimta. Ko a zo a ce maka ƴan majalisun Najeriya, ka ce eh wanda suke zaune ƙofar gidan malam wani, a'a ba alaga kuma. Ai ka san su, ka san adadin su, ka san aikin su, ka san na sanad, ka san su.
Ka san jihohi nawa ne a Najeriya? Ka san local government ne 700 da wani abu. Ka san state muna da 630 da wannan. Ina da ai afwan, to ni ma baka inda ba state 36 ne ana ga su malam. Wannan local government ne muke da 720 da wani abu ko da 77, afwan. Ina fatan an fahimta. Ina fatan an fahimta. Duk irin wannan to Allah ka san su. A Kaduna State muna da local government guda nawa? Guda 23. Muna da menene abin mazaɓu guda nawa? A ya wuce malam. To 255, to ga manyan 'yan siyasa ne. Ga su manaja nan har AC ne ko menene duk an taɓa. Tunda sun faɗa mun sallama. Mun sallama. To duk irin wannan ya kamata mutum ya sani don Allah. Kada ya zama na zo ana faɗi kana da Allah daga ina ne? Daga ina ne? Na wani ana zaune wai gashi ba mutum har mutum ma wata rana irin zamanin baban gida haka muna matasa muna ɗan yara haka mun zo ana wani abu sai muka mu kan mun fara makarantar boko amma sai ka tsaya muna mamaki. An zo ana magana ne irin ba a samu fita aiki ɗin nan ba sai aka zo aka zauna haka. Zamanin headquarter tana Lagos, sai suka zo suna taɗi su waɗannan ma'aikata ne guda biyu, sai ana kaga yadda abubuwa yake ta faruwa da Allah da gwamnatin tarayya gashi a Lagos ga wannan. Shi kuma akwai wanda shi da rayuwar shi daga nan sai ya nan, shi in ya gona ya wannan baya ruwan shi da kowa a lamarin rayuwa. To kuma abin da mutum yana son bira shi ma sai ya sako ba. Da aka yi magana sai ya ce to shi dai abin da yake bashi mamaki, ya za a yi a ce Legas za ta iya faɗa da ƙasar Najeriya? Yanzu haka zai yiwu ya jama'a. Ka gani? To kaga yanzu don Allah ya dace a ce mun yi mumini na da haka. Ai ina gaya maka kafin aka ce me kace ya ƙara maimaita to ƙasar Legas ya za a yi ke faɗa da ƙasar Najeriya. To ina tabbatar maka bai sallaman da ina ganin sai daga nesa kowa ya kowa. Sun jira takalmar su sun ga Allah ne. Sun ga halittar Allah a gaban. To da Allah kan mu ga zama haka. Manzo Allah ya ce yan baki lil mu'mini an yakuna aliman bi zamani wa mudrikan li sha'ani. Manzo Allah ya ce ya kamata mu'mini ya zama wayayye, ya san me duniya ke kaiwa da dawowa, sannan kuma a same shi jajirtacce a yin addinin shi, gwani a fahimtar addinin shi. Ka zama malami a musulunci, malami a siyasar duniya da yadda duk duniya wani boko da mai ne da duk wannan western education duka haɗiye shi shi ma. In ba ka ɗanka malam suka za su malam. Ina fata an saboda menene in baka san shi ba ba za ka iya yakan shi. Ina fata mun fahimta. Allah ya saka maka kakanninmu da alkhairi da suka ƙi boko daga farko. Domin da sun zama boko da duk yanzu mun zama la haula wala quwwata, duk wannan alkhairin ba za mu same shi. Suka ƙi shi sai suka riƙe ƴaƴansu, suka koya musu addini, sai su suka zo suka haife mu. Da suka gane bokon akwai na banza akwai na kirki, sai suka ce mana to yanzu ku tafi. Yanzu sai kaga ɗan musulmi yanzu gayi nan, sai kaga ga bokon ga wannan ga wannan, ya yi muku wannan ya dawo kuma ya jagorancin addini. Ga malam Sunusi Lamido Sunusi. In ya tsaya ya fara turanci kaga ana ta haka ana riƙe baki. Yana gamawa kuma ya zo ya hau kan mimbari, in ya fara larabci inda ka san an haifo shi daga ƙasar Misir. Ya yi huduban shi na farko duk ya tsorata mu muna can. Ce wai anya ko ba komi a hannun shi, sai da aka sa mana sai muka ga tsuran shi ke kawai sai haka yake yi da idanu. Ka gani? Har gobe in ya zo ina zuwa zai hau mumbari tsuran shi rabbana atina qur'ani hadisi wane ne, in kuma ya fara lissafi akan lamarin duniya sai kaga kamar bai da alaka da addini. To haka mumini ya kamata ya zama. Allah ya sa mun dace alfarman annabi. Shi wa ibn Kaysan ya ce mana sayyidina Abdullah ibn Jabir yana cewa man salla raka'atan, duk wanda ya salla ko da raka'a ɗaya ce rak, walam yaqra fiha bi ummi alquran, amma yayi ta babu Fatiha, ya ce falam yusalli, a wannan ba sallah yayi ba, ba sallah yayi ba. Menene ya ce? Illa wara al-imam, sai dai in yana bin liman. Misali kana bin liman sallar subahi, kaga sallar subahi karatu ne a bayyane ko? To shari'a kuma a nan ya hana ka kai karatu lokacin da liman yake bayyanawa. Kaga da kai kawai kai du'a'in istiftahi da shauransu sai ka ja bakin ka kai shiru. Wannan shine fahimtar jumhurin malamai, kuma shine abin da hadisi ya fi karfafawa. Ina ba ta an fahimta.
Inda liman aka ce, inda aka yadda mamu ya karanta Fatiha a yaushe, inda liman ke karatu a asirce, sai mamu ya mene, sai ya karatu a to nan sai na Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ce mana ko sallah kai raka'a ɗaya, in dai babu Fatiha a ciki, ya ce ba sallah ba ne, ba sallah ba ne. Saboda yana so ya nuna mana watan Fatiha ƙashin baya ne na sallah. Saboda menene? Rukuni ne. Ita rukuni idan ta lalace a sallah, to a nan take ake gyara. Idan ko aka yi nisa ba shi, to sai dai a cire raka'an a jefar da shi. In ko aka riga aka gama sallan babu rukuni, to sallah ta ba shi, sai dai a tashi a canza wata. Ina fatan an fahimta, ina fatan an fahimta. Ba sunna bace mu'akkada wanda zaka ce a'a zaka iya yin sujada qabli ko ba'adi. Sannan ba sunna ba ne mukhaffafa wanda take kaman fada'il, wanda in ka barta ba qabli ba ba'adi. Abu ukun nan dole ne sai mun kula da su. Ina fatan an fahimta. Malamai suka ce to me yasa sai na Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan? Wannan yana nuna mana ne ga wanda yake sallah shi kadai. Amma kai da kake bin liman, ai kira'an liman shine kira'an mamu, ko kaga wannan babu matsala a tare da shi. Amma in dai zaka yi sallah kai kadai, dole ne sai ka karanta Fatiha, dole ne. Shi yasa a wajen malaman Imam mazhaban Imam Malik, da ka karanta Fatiha inda aka ce kai Fatiha ne ma kadai, sai ka tsara da sura, suka ce ba kabli ba ba'adi. Saboda riwayan hadisosin da muka wuto, manzo Allah yakan yi haka, kuma sahabbansa ma sukan yi haka. Amma ka taba jin an ce ka karanta Fatiha, ka zo sallah ka karanta wata aya ba Fatiha ba, wata sura ba Fatiha ba? Kaga wannan khususiyyar Fatiha. Qur'ani gayi nan surori ne guda 114, ayoyi 6666 a wani riwaya, wani kuma riwayan Imam Nafi bai kai haka ba. Ina fatan an fahimta. Amma duk da haka ka gani ba a yadda ka ɗauki ba kawai ka zo ka ce Allahu akbar ka karanta suratul Baqara ba. Ba a yadda ka ce Allahu akbar kawai ka karanta inna a'tainaka al-kautsar ko qul huwallah. Dole sai ka karanta suratul Fatiha. Wannan khususiyya ce irin ta. Shi yasa Imam Abu Hanifa shi a wajen shi da mazhaban shi, duk sallan da ka zo in dai ka karanta Fatiha, to shi a wajen shi ko aya ɗaya ka ƙara karantawa a Alƙur'ani ya isar maka. Saboda me ya dalili ya ce ma Allah ya ce faqra'u ma tayassara ne. Fatiha shine wajibi, amma karatun sura ma tayassara ne. Ina fatan an fahimta. To wannan shine fahimtar malamai. Allah ya sa mun dace, Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dan da wasu ƴan tambayoyi sai mu amsa, in kuma ba shi mu tashi da fatan Allah ya amsa mu, Allah ya sa mun dace. Akwai? Wa alaikum assalam.
Dangane da shugabanci na ƙasa.
Na'am?
Ɗan ƙarin bayani akan shugabanci na
Shi umanci na saka? Eh, ya akwai riwaya da ke nuna cewa lokacin da aka kona Annabi Ibrahim, an ce tana daga cikin wanda ta ba da gudunmuwa aza wuta. Yasa shari'a sai ta zama mummunan dabba. Amma ka duba kadangare, kadangare sai ka ga sai ka kwana da shi ma a ɗakin ka lafiyan Allah. Ka duba shauran tururuwa, ka duba albarkar tururuwa da ta magana da Annabi Sulaiman. Saɓani mai girma a shari'a, wai in ta zo tana ɓanna, shin a kashe ta ko ba a kashe ta ba? Wasu suka ce a kashe ta, ai ɓanna take kai, sai magana da Annabi Sulaiman, sannan ga tura nata a cikin Alƙur'ani, ya za a yi a kashe ta? A'a, a barta. Mafi yawancin malaman musulunci jumhur sun tafi akan kar a kashe ta ko tana ɓanna, a kauda abin a tayar da shi. Kaga albarka. Manomi in ya je in kan ma ai Allah Allah ya zo ya sa mata abu ta ci, saboda idan ta cin nan bakin ta mai albarka ne, sai magana da annabin Allah, ga suranta a Alqur'ani. Duba gudan zuma, suratul Nahl, ka duba sai da Allah ya ce fihi shifa'un lillah, akwai waraka a kashin sa fa kawai. Shi zai je ya ci fure ne fa, zuma zai ce ya ci fure, in ya ci fure ya kashi, wannan kashin nasa kai naka abin kaucewa ne, abin ban tsoro, amma shi nashi abin duduma ne. In an sha maganin ciwon ciki, maganin kaza, maganin ga sunan da yawan gaske. Sai da Qur'ani ya ce fihi shifa'un lillah. Kaga a ce akwai nau'in na tsirrai, wannan dabbobi masu albarkan gaske. Duba mage, in ta shafe ku tai wannan, manzo Allah ce minan qawafina wa qawafat. Ka gani? Sai aka mai da ita ma kaman dan adam saboda tsananin mu'amala. Manzo Allah ya ce a'a, ba zan jasa bace ita. Amma wancan ba da sai abin nan, duba kare shi ma.
Kaga ga nan sai ya haihu ƴaƴa kaza, amma mene wanne ne mai amfani? Ba na amfani. Shi ita ko akuya ba sai ta haihu guda ɗaya, sai kaga ana cewa ai layya da shi, ai suna da shi, kai a yanka ma ai wannan, sai ga ana ci. Amma ina ka taba ganin an yi balangun kare? Sai a waje ɗaya na taba gani, a Zuru cikin jihar Kebbi. Akan yi balangun shi algafima, akan yi gandan shi, akan yi romo. Yawwa, in ka je wajen dakar kare, yawwa, ba ga malam Abba shi ai mun zauna Kebbi da shi. Ina ba ta an fahimta. A bismillah, Allah ya san mu. Alaikum.
Allah shi kansa malam, kamar yadda kake magana cewa ko da a ce mutum bai karatu ba, ƙoƙari dan sai akwai wanda za ka ga yanayin ƴaƴan malaman misali in kana karatu da su, da gani za ka gane cewa yanayin abu kamar sun gada ne.
No. No.
To shi ne ana shiga mata malam roƙo ne a nan.
No.
Tunda misali kamar ka kawo kamar mutum in bai yi ba ya ƙoƙari ɗansa ya haka.
No.
To shi ne malam muke roƙon ko da wani sirri wanda yake abin zai zauna ƴaƴan ya kasance in an abin nan.
Astaghfirullah. To, wai malam yana magana ne an ce in kai ƙoƙari. Malamai suka gaya mana ubudu aliman aw muta'alliman aw mustami'an ko aw muhibban fala takun khamisan bata halaka. Ko ka zamo malami ko ɗalibi ko mai zama ya saurari karatu ko mai san malamai. In ka zama na biyar maƙiyin malamai sai ka samu halaka. Maƙiyin ilimi da malamai halakakke kenan. To shine malam ya ce wai in aka zauna karatun in kai baka yi ba, in aka zauna in da karatu da ƴaƴan malaman sai ka rinka ganin abin kamar daga jini ne kawai ana musu wahayin abin ne ko menene, wai da Allah ko da wani ɗan abu ne da ake ɗan abin nan. To ni dai abin da na fahimta, hakika alkhairi Allah yakan wanzar da shi a zuriya. Amma ni abin da nake baka shawara, kakka yadda kai ta auratayya baka auri ɗan gidan malamai ba. Aura alaga su malamai. Mace in tana haihuwa takan haifo babanta, sai ta haifo daga cikin kakanninta ma da bata taba ji ba, sai kaga ta haifo maka shi a gidanka, sai tarihi ya canza. Ina fatan an fahimta, ka ji wannan. Sannan abu na biyu, dagewa. Dagewa naci yana kawo komi. Wata rana wani mutum ya zo, mutane sun shigo Bagadada, sai suka zo suka ga Imamu Bukhari. Shi saboda tsaban himma baya fira da mutane ba, yana ya tara littafai, ya duba wannan, ya buɗe wannan, ya buɗe wannan, ya buɗe wannan. Suka zo, salamu alaikum, cewa alaikum salamu wa rahmatullahi, da zuwa kawai ya koma. Suka ƙara dawowa, su dai suna son sai an fira. Wani dai Imam Bukhari ya riƙe littafi kawai sai wani ya zo ya ƙwace, ya ce kai wannan Muhammad ibn Ismail ka cika nashin tsiya, wai kai wannan kwakwalwan din kwakwalwan kuma gashi kana karawa da wannan. Sai ce wai bima adraktal ilma? Sai ce nahmatur rajul wa mudawamatun nazar. Yace tsaban san ilimin da naciya, ya ce sannan da bibiyar littafi ɗaya bayan ɗaya from cover to cover, ya ce shi ya haifar mun da ƙwaƙwalwa. Kaga ashe naci kan haifar da wannan. Sannan wani lokaci kyautata ma malamai ma, ina fatan an fahimta, malaman fa nake magana, ina fatan ban fahimta. Imamu Abu Hanifa ya kawo mana kissa, an tambaye wani mutumi, kai bi ma adaraktal ilma, ya aka yi ka zama malami? Yace bi abin jawadi, babana mai kyauta ne, yakan taba malamai kyauta, sai ta cewa Allah ya ma zuriyanka albarka, Allah sai addu'a ta fada kaina. Ina fatan an fahimta. Kaga irin wannan yana faruwa. Ina fatan an fahimta. Wani lokacin kuma da irin samun addu'o'i irin wannan, in an zo wannan babin, to wallahi ni dai ban san wa'annan ababen ba.
Addu'o'in da dama ba.
Eh, ba addu'o'i duk lokacin ijaba. Kaga addu'a misali, manzo Allah ya ce lokacin da aka kira sallah kafin a tada iqama, lokacin duk abin da bawa ya roƙa kafin liman ya zo Allah yana amsa. Ina fatan an fahimta. Sannan bibiyan dare baya yiwuwa ka zauna kana ta bacci kana wannan, sannan ana magana kana cewa kai kana so ka zama malami ko ka haifar ma da duniya malami, baya yiwuwa. Wata rana wani mutumi ya zo wajen sayyiduna wannan Imamu Ahmad bin Hanbal, shi ya taso daga wani gari, wai ya zo wajen shi za su yi karatun hadisi. A'a, aka zo dare, Imamu Ahmad shi da almajirai ana ta sallah, ana ta bautan Allah, mai zikiri, mai karatun Qur'ani, mai menene. Shi ko an din naka yana ina? Ya je ya shirin da littafan shi kawai sai mika yake. Sai can da ya ji hasken gari da menene kawai irin ya tashi, ba za a yi sallar safe ɗin nan, za mu yi sallar safe. Imamu Ahmad ya ce ah to.
To kai daga ina sallan subahi, ba kai sallan subahi ba sai to tahajjudin ba, ya ce akramaka Allah, ya ce a to koma sai ka shirya neman ilimi tukuna. Ce ina ilimi zai samu ga wanda baya tahajjudi? Ina fatan an bayyana. To ya kamata mu yi bakin gurgudan mu, addu'o'i yana haifar da wannan dagewa, kyautatawa, ƙoƙarin naciya ga ilimi yana haifarwa insha Allah. Allah ya haifar mana kuma Allah ya maida mu, Allah ya samar mana alfarman Annabi Muhammad.
Kamar yadda kai magana muka ja aka ce mutum ne kasa da fatiha ba a sallah.
No. No. No.
To kamar sallan jana'iza fa, mutum ji wasu suna cewa
Eh, sallan janaza saɓani ne aka wajen malamai. Ina jin insha Allah hadisi zai riske mu. Amma menene, su malaman mazhaban Imam Malik sun fahimci sallan janaza a matsayin addu'a ne ba sallah ba. Ina fatan an fahimta. A fahimtar su addu'a ne ba sallah ba. Saboda menene, abu ne manzon Allah ya yi ta ba ruku'u ba sujjada ba komi. To ya za ku ce masa sallah? A rukunan sallah an cire wasu ababe da dama. Shi yasa amma mazhaban Imam Malik ba a karanta Fatiha ba a komi, in ka zo addu'o'i ne. Ko addu'an da Ibn Abi Zaid ya kawo a cikin risala ya ce maka wastahsana ne, ya ga kyawun a ce haka. Da za ka zo misali Malam Suleiman yana da nashi na musamman, shi ya shaka addu'an shi, ya halatta yayi sallar janaza da wannan addu'an, matukan ba saban Allah, kuma kirari ne ga Allah da yabo da kuma neman gafara ne ga mamacin nan, ya halatta ka iya yi. A raka'a na biyu ka yi ana kabbara na farko, na biyu, na uku, na huɗu, daga nan kai sallama. Ina fatan an fahimta. Allah to amma akwai hadisi wanda an ruwaito, mu malaman mu ne ba su ruwaito ba. Abdullahi bin Abbas wata rana ya zo zai sallar su ba zai yi sallar janaza, sai ya ce Allahu akbar, kabbaran farko kawai sai aka ji ya karanta Fatiha. Ina fatan an fahimta. Na biyu sai ya karanta salati, ya karanta salatul Ibrahimiyya. Na uku sai ya kama mamacin addu'a. Na huɗu sai ya kama mamacin addu'a, sannan sai ya ma mutane sai ya ce assalamu alaikum. Ai ko fa ina yin haka sahabbai suka wo kan shi. Ina ka samu wannan? Yace ai na ya haka ne dan kusan sunna ne na Annabi Muhammad. Yace manzo Allah ya yi wannan. Ina fatan an fahimta. To don haka duk mutum ya yi wannan ba matsala ba ne, ba laifi ba ne a shari'a. Shi kuskuren da yake faruwa, shi wanda yake wannan wasu ya rinka ganin wanda zai karanta Fatiha kaman ba sallan yake yi ba. Wannan kuskuren fahimta. Amma gabata da me in ba haka ba, me yasa sahabban manzon Allah suka yi mishi inkari? Ai da kowa shi kenan sai wannan, amma tambayar shi suka yi, ya ce na yi haka ne dan kusan cewa sunnan annabi. Kaga kenan ashe akwai waɗanda suna yin ta ba da Fatiha da sauransu ba. Ina fatan an fahimta. Ashe akwai wanda suka fahimta cewa ita addu'a ce kawai ba mujarradin Fatiha sallah irin wannan ba. Ina fatan an fahimta. To Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad. A malam gani kana tambaya kullun kai, a to kai ma ya haƙuri da ba ko nan ma ba alaikum.
Ce sallah da ake kamar sallah zuwa ana yin ta yanzu kai mai bin liman in kai fatiha a zuciya ya yi koko?
Eh, ai in dai sallah a cikin ne babu laifi. Wasu malaman ma suna ganin sunna ne ka iya karanta Fatiha. A gani a asirce amma yau. To daga kan shi ce malam gali kin yi ka tambaya.
Malam, kamar yadda mutum ne ya zo shiga musulunci, To kaga bai iya fatiha ba.
To. Na.
To akwai wani abu da za a kana mishi ya riƙa karantawa kafin a koya mishi fatiha?
To mutumin da ya zo ya shiga musulunci, abin da za a fara yin mishi, laƙana mishi la ilaha illallah.
Na'am.
Idan in an laƙana mishi la ilaha illallah shi kenan.
Na'am.
Da yawan wasu malaman mu duk da akwai saɓani, ku yi mun a fahimce ni da kyau.
Na'am.
Canza ma mutum suna ba sharaɗi ba ne na shiga musulunci. Misali mutum ya zo ya ce sunan shi John, shi kenan ka ce a in dai zai shiga musulunci dole sai ya bar wannan John ɗin. Shi kuma ya ce in ba an canza mishi ya fita. A ba sharaɗi ba ne. Sharaɗin shi shine laƙana la ilaha illallah. Shi canza suna nau'i ne na mustahabbi. Ibn Battal sharih al-Bukhari, mai sharhin Bukhari, yana cewa ma ai ya kawo wasu hadisai wanda yake cewa manzon Allah ya canza ma wasu suna, sun ce ba sa so, suka dawo nasu, ya ce to ku tafi da sunan. Ina fata an fahimta. Ba sharaɗi ba ne wai duk mutum zai musulunta a ce sai an canza ba. A'a, sai an canza ba suna. In ya yarda yana so shi kenan.
Amma in bai yadda ba, yana son zai riƙe sunan shi, ya riƙe. Ina fata an fahimta. Shi suna ba wani wannan ba al-asma'u la tu'allal. Duk sunan mutum, misali sunan mutum ya zo ya ce maka sunan shi Junaid, ba dole ne in zo in ce wai menene kalmar Junaid, dole sai yana da ma'ana ba. Ina fata an fahimta. Za ka samu wani sunan shi Sakhru, wani sunan shi menene, ga ina dai suna iri iri. Al-asma'u la tu'allal, wannan haka malaman usulul fiqh suke cewa, amma wajen malaman hadisi sun ce mustahabbi ne wannan. To shi abin da za a fara mun alaƙa na la ilaha illallah. Daga nan in zai sallah bi zai rinka yi, ba za a ce ne ya tashi ba, duk bai sani ba, sai a rinka yi, sai ya rinka bi. Daga nan kuma menene wajibi akan al'umma? Alaƙana mishi alqur'ani, a koya mishi ibada, a koya mar, in ya iya sai a fara sashi. Amma in bai iya ba, bin sallah zai rinka yi har daga inda za a zo ana koya mishi. Idan ya iya wannan, farkon abin da ya kamata a koya mar Fatiha, a koya mar kul huwallahu, saboda su ne mafi sauƙi a gare shi. Sai ya rinka sallah da wannan, kuma ana koya mar daga nan har Allah ya bashi iko. Wata rana ma sai kaga ya iya zama daga cikin manyan a'immatul Islam. Allah ya sa mu dace, Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillah.